Same ta. Illa dai sai dai a ƙara ƙara haƙuri. Mu ta PDP yanzu ma muka fara. Ni ɗan PDP ne, cikakken ɗan PDP, tunda na sai fam, duk ƙa'idodin da ake cikawa na cika su. Kuma duk inda aka gwagwarmaya PDP, alhamdulillah, na shiga kuma zan shiga. Zan ba da kuɗina, gudunmawa ta komai, ta abun hawa na da kuɗina gwargwado zan kashe in dai kan a cimma nasarar abin da PDP ka so ne. To duk abin da ya gani aka san haka, to shine alhairi. Ni dai na san ba ni ka ba kaina ba. Bai yiwuwa ko da a ce duk mutanen gaba ɗaya Mayana ni suke so, ya zan Allah ya bani. Saboda Allah na ba da mulki ga wanda ya kaso, ba wai ga wanda misali ya hito takara ba ne kowa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Honorable Yahaya Musa Beli, ɗan takarar kansila, Maya North, Zamfara State, Gusau Local Government.
A mai girma Honorable, na san an fito takara kuma an fafata, wanda daga ƙarshe an yi zaɓe kuma dukkanin 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP sun ci zaɓe a jihar Zamfara. Kai a ɓangaren ka, kai ne sabon honorable ko kuma ya abin ya kaya?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abin da ya sa ni godiya ga Allah, ka san mulki na Allah ne, kuma shi ke bayarwa inda ya so, kuma ya karɓo inda ya kaso, ya bayar ga wanda ya kaso. In mulkin da aka faɗi a yankin Mayana, ba ni Allah ya ba ba. Allah ya ba wani ɗan uwana kuma abokina. Sai dai in ce Allah ya taya shi riƙo kuma ya sa ya amfani al'umma, ya amfane shi, ya amfani wa baki ɗaya.
A yawanci a wannan zaɓe da an ka yi, to yawanci za a ga musamman wanda jam'iyyar ku ta PDP ta tsayar a matsayin 'yan takarkari, wasu za a ga cewa abin ya masu daɗi, wasu kuma akasin haka. Kai a ɓangaren ka, ya abin yake?
To alhamdulillah, ni dai ko da na fito takara na yi magana da iyayena da 'yan uwana masoya magoya bayana kan za mu hito kuma za mu tsaya kan gwagwarmaya, da ikon Allah da izinin Allah za mu kai. To kaga duk wanda ya yi wagga magana, to duk abin da ya gani aka san haka, to shine alhairi. Ni dai na san ba ni ka ba kaina ba. Bai yiwuwa ko da a ce duk mutanen gaba ɗaya Mayana ni suke so, ya zan Allah ya bani. Saboda Allah na ba da mulki ga wanda ya kaso, ba wai ga wanda misali ya hito takara ba ne kowa. Yau dan na hito takarar kansila ban cewa na hi kowa. Kuma yau Allah na iya ba wani ɗan uwana, yana iya ba ɗan wani ɗan uwana, kuma ni dole in bi biyayya in bi shi, domin ba ni Allah ya zaɓa ba. Saboda ni ban san abin da Allah ke man kallo ba. Tana iya yiwuwa Allah na man kallon wani shugabanci wanda yake wannan da nake nema. To kaga alhamdulillahi, ko yanzu ina godiya ga Allah dan na san akwai abin da zai zuwa gaba da ikon Allah.
An yi wannan zaɓe an ƙare, wanda bayan tun tsayar da 'yan takarkari Allah bai nufi an ka tsayar da kai ba, kuma an yi zaɓe a ɗan jam'iyyar ku shi ya ci. Wani fatan alheri ka kamai, sannan su kuma magoya bayan ka, me za ka ce a kansu?
To da farko dai zan yi kan magoya bayana. Alhamdulillahi, magoya bayana sun nuna kishi, sun nuna mutuntawa, sun nuna karramawa ga duk ɗan takarar da ya hito takara wanda ake ƙamna. Saboda sun kashe kuɗinsu, sun zo da abun hawansu, sun yi gwagwarmaya da jikinsu, sun ba ni kulawa fiye da yadda ban tunani. Sannan sun mutunta ni fiye da yadda ban tunani. Sun ba ni gudunmawa ta komai, duk wadda ake ba ta ɗan takara, alhamdulillahi wallahi na same ta. Ban taɓa tunkarar wani ni nuna mai ga abun da attahiyata ba, bai nuna farin ciki kan tahiyar ba kuma ya ma addu'a.
To ina ƙarin godiya ga wannan nasara da Allah ya bani ta duk inda ni tunkara magoya bayana sun nuna man soyayya fiye da baka tunani. Illa sun sani mulki na Allah ne. Sannan ga yanzu ma da Allah bai ban ba, duk wanda ya tunkaren abun da yake ce man, to Allah ya kawo babban rabo zuwa gaba. Allah ya kawo rabon da yake wannan da nake nema. In ce amin. To kaga duk ɗan takarar da ake ma irin wannan fata, to alhamdulillahi shi kawai ya gode ma Allah. Akwai sakamako zuwa gaba in Allah ya yarda. Sannan dangance da ɗan takarata, ina mai fatan alheri. Ina kuma ƙara mai addu'a, Ubangiji Allah ya taya shi riƙo, kuma Allah riƙe mai. Allah sa wanga mulki da Allah ya ba su ya zamo unhwani ga al'umma, kuma ya zamo unhwani gare shi da mu baki ɗaya. Allah ya sa ya taimaki musulunci da musulmai.
A yanzu ya kaka ganin a tafiyar wannan gwamnatin?
To tahiyar wannan gwamnati, alhamdulillah, duk nasara an same ta, illa dai sai dai a ƙara ƙara haƙuri. Mu tahiyar PDP yanzu ma muka fara. Ni ɗan PDP ne, cikakken ɗan PDP, tunda na sai fam, duk ƙa'idodin da ake cikawa na cika su. Kuma duk inda aka gwagwarmaya PDP, alhamdulillah, na shiga kuma zan shiga. Zan ba da kuɗina, gudunmawa ta ta komai, ta abun hawa na da kuɗina gwargwado zan kashe in dai kan a cimma nasarar abun da PDP ka so ne. Ko ba yau ba an ka kira na sha'anin PDP, wallahi zan je kuma zan ba da gudunmawa ta, kuma zan yi ƙoƙari fiye da duk abin da ake tsammani. PDP ina musu fatan alheri, kuma na zauna da su kuma sun mutunta ni kuma sun karamta ni. Illa ina ƙara ma mai girma gwamna addu'a, Allah ya ƙara mai jagoranci cikin tahiya da shi da duk elected ɗinai da magoya bayanai da jagororin da duk Allah ya ba, Allah taimake su. Da akwai mai gidana Honorable Kabiru Ahmadu Mai Fales, ina mai jinjina saboda ya mutunta ni kuma yana karrama ni. Hauwa yau duk abin da ya shahe ni ni tunkare shi, yana dibo na da mutunci kuma yana karrama ni. Ubangiji Allah ya taya riƙo, Allah ya kawo ma jihar mu zaman lafiya mai ɗaurewa da Najeriya baki ɗaya. Haka zalika ina godiya ga Honorable Anas Birnin Sin. Honorable Anas Birnin Sin da kuka ji na ce mai gidana ne, mai gidana kuma wanda nake ji da shi, wanda nake ji da shi, wanda nake ɗauka matsayin uba a siyasance. Mai gidana wanda zan iya tsayawa gwagwarmaya ta komi. Mai gidana wanda zan iya faɗi a ko'ina. Saboda kawai yadda kun ka ji ina ta faɗi, ina ta faɗi, to mai gidana ɗin ne. Honorable, ina godiya Anas Birnin Sin, saboda ka nuna man kana tare da ni kuma kana so na, ni yaron ka ne. Ni kuma duk inda zan je zan faɗi kai mai gidana ne, saboda ka nuna man lalle kai ka kai mai gida. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A daga ƙarshe, akwai mutane musamman 'yan jam'iyyar ku ta PDP waɗanda ke yawan koke akan wasu abubuwa, wani kira za ka yi gare su na a ƙara hankuri tare da kuma zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a gudu tare a tsira tare?
To shi dai kawai yadda aka cewa dole ita ga rayuwa duk abun da kake nema sai ka samu rayuwarka hankuri kai ne. Saboda ba a ɗauka abu 100% saboda ba kai ka ba kanka ba. Ina ƙara kira ga dukkan wani ɗan takara wanda ya hito Allah bai bashi ba, to ya sa hankuri gaba kuma ya sa Allah gaba. Saboda Allah shine mai komai. Yau kana iya zuwa ka yi wahalar banza, ka kashe kuɗinka ka yi mi, kuma Allah bai mance da kai ba. Idan ka mai da lamarinka ga Allah, to Allah zai ji kanka kuma zai ma sa kai yadda ta wannan da kake nema. Ina ƙara kira ga 'yan uwana waɗanda ba su samu ba, su ƙara hankuri, su ƙara hankuri. Alfarman manzon Allah ba za a faɗi ba. Ita rayuwa jarabawa ce. Rayuwar duniya in ka shigo jarabawa ce gaba ɗaya cikinta. Tana iya zoma da daɗi, tana iya zoma da wahala. To mu mu ɗauka wagga jarabawa za sakayyarta tana gaba. Insha Allahu kuma za mu cimma ƙarshen wagga jarabawa alfarman manzon Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.